Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ruguntsumi. Idan kuna biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Opa ya shiga ɓangaren sa, sai suka ci karo da Maimunatu, inda ta ɗebo kayansa wai za ta wanke. Ya ce mata ta ajiye, amma ta ce ba za ta ajiye ba, kuma ta faɗa masa cewa ƙaunarsa take yi. Na Opa ya zage ƙarfinsa ya dinga lafta mata duka da belt ɗin jikinsa. Maimunatu ta dinga kwala ihu da ta ga babu sarki sai Allah, kuma Oppa ba zai daina jibgarta ba, hakan yasa ta zubar da kayan nasa ta fice da gudu. Shi kuwa Oppa ya kwashe kayan nasa ya shiga ban ɗaki ya sakarwa kansa ruwan ɗumi. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Umi kam bata san wainar da ake toyawa ba, tana kwance bisa abin sallah ta ji muryar Abi ya shigo yana kwala mata kira. Yadda yake kiranta ya sa gabanta ya mummunar faɗuwa, yayin da ta fito sanye da hijabi tana tambayar lafiya. Abi ta gani riƙe da kwalar Oppa, hakan ya tabbatar mata da cewa maganar lafiya ma bata taso ba, don haka a ruɗe ta shiga tambayar me ya faru, Oppa me kuma kai? Jin kukan Maimunatu ne ya kuma ɗaga mata hankali, yayin da ta nufi Maimunar jikinta har kyarma yake tana tambayar ta. Don Allah ku faɗa mana abin da ke faruwa. Muryar Anta Hauwa ta ji tana faɗin fyaɗe ya yi mata. Wani abu ne ya sokar mata ƙirji, ta yi saurin kallon ta a razane. Yayin da ta mayar da kallonta ga Maimunatu da ta cika ilahirin falon da ihu, kai da gani na rashin kunya ne, sai wani matse kafa take tana yarfa hannu. A hankali ta rintsa idon ta gam, sannan ta buɗe su jawur akan Oppa. Tambayar kanta ta yi, yaushe ne ta rabu da Oppa da har zai je ya aikata wannan mummunan aiki? Impossible, ta faɗa a fili, ko dai bata ji mai ta faɗa bane da kyau. Muryar Abi ta ji yana roƙon Maimunatu ta rufa masa asiri. Ta yi shiru, hakan ya sa takaici ya kuma rufe ta, yayin da ta ƙarasa fitowa daga bedroom ɗinta tana tambayar lafiya, wai me ya faru a nan ne? Abi ya yi karaf ya ce, ai kin ji me ta ce, tunda ke ba kurma ba ce, amma tunda buƙatar maimaici kike so, to hakan ba zai gagara ba. Dan na lura abin kunya gaba kika bashi ba baya ba. Kasa ɗauke idonta ta yi a kansa. Tana jin wani ɗaci a maƙogaranta, za ta iya ɗaukar komai, amma ba za ta juri ƙazafi da zubar da mutunci wa 'ya'yanta ba. Tana niyyar bashi amsa ta tsinkaye shi yana faɗin fyaɗe yaron ki yawa Maimunatu. Bata san lokacin da ta ja wani dogon tsaki ba, sannan ta bi shi da kallon takaici yayin da ta nufe su tana faɗin dan Allah doctor ka sakar mani wuyan yaro. Ya ce an ki a sakar miki ɗin. Kallonsa ta yi sosai sannan ta ce zan iya ɗaukar komai amma ba zan ɗauki wannan iskanci ba. Tukunna ma a cikinsu wace ce yawa fyaɗen, Hauwa'u ko Maimunatu, don na kasa bambancewa. A harzike ya ɗaga hannu da niyyar marinta, sai kuma ya yi saurin mayar da shi ƙasa, domin har ga Allah can ƙasan zuciyarsa yana jin ba zai iya ɗaga hannu ya kai jikinta da sunan duka ba. Wani azababban kallo ta watsa masa tana tambayarsa, me yasa ka sauke hannunka? Ko ka yi tunanin zan rama ne? Kamare ni doctor, ko kallon ka ba zan yi ba, amma ka sani daga ranar da hannunka ya taba jikina da sunan duka, to wallahi daga ranar ka da ki aurenka, kuma babu inda zan je, zan zauna na kula da yarana, sai dai kai ka fita ka bar mana cikin gidan nan. Yayi shiru sai muzurai yake yayin da ta janye hannunsa daga kafadar Oppa tana faɗin sake mini wuyan yaro. Idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ai ba wawa bane. Na san abin da yarana za su iya aikatawa, na san wanda ba za su iya ba, domin ni ban manta kyakkyawar tarbiyyar da muka ba su ba. Kuma wallahi azim ba zan yi kafara ba. Abdulmalik ko giyar wake ya sha ba zai taɓa kusantar zina ba. Kenan ƙarya aka yi masa? Ai ga wacce yawa nan sai ki tambaye ta, cewar Anta Hauwa tana muzurai. Wani mugun kallo ta watsa mata tana faɗin har yanzu ban sako ki a ciki ba Hauwa, magana nake da iyalina. Ta mayar da kallonta ga Oppa a nitse ta tambaye shi, faɗa mani me ya faru Abdulmalik? Kai tsaye ce Ummi, na shiga ɓangare na na same ta a ciki ta ɗauko mini kaya na wai za ta wanke. Na ce ta ajiye mini kaya na ta fita ko kuma na dake ta. Shi ne ta ce sai dai na dake ta, amma babu inda za ta je. Ni kuma na dake ta Ummi. Me yasa ka dake ta? Ta tambaye shi. Ya sunkuyar da kai ƙasa yana faɗin Ummi, maganar banza take manufa. Kai tsaye ta ce shikenan ku shiga kicin ku ɗaura mana dinner, na san yunwa kuke ji. Yayin da ta juya ta koma bedroom ɗinta cike da takaicin da ya fi na kullum. Haka su ma ta bar sa daskara wurin tana jin lokacin da sautin kukan Maimunatu ya karu, yayin da Hauwa ke kudindima a shari'a wai ba za su yarda da wannan cin mutunci ba. Gobe da safe za ta je court ta shigar da ƙara sai an bi musu haƙƙinsu.
Domin babu yadda za a yi a ci ma yarinya zarafi a zubar mata da mutunci, sannan kuma a ƙaryata ta, da wanne za su ji? Ko ka ta sakar masa wai ba za ta yadda ba, saboda an riga an kashe ma 'yar uwarta rayuwa, domin babu mijin da zai yadda ya aure ta a haka. Idan ma an aure ta, ƙarshe ba za ta taɓa daraja a gidan mijin ba, don haka su kan ba za su yarda ba. Abi kan ruɗewa yayi yana roƙonta wai ta rufa masa asiri, domin idan ta kai kes ɗin nan court, kamar ta zubar da mutuncinsa ne a idon duniya, domin baki ɗaya duniya ta shaida cewa Oppa ɗansa ne. Amma ya mata alkawari shi da kansa zai ɗauki dukkan matakin da ya dace. Cikin kuka ta ce, "Duk matakin da za ka ɗauka a banza, tunda ba za ka dawo mata da budurcinta ba. Cuta dai an riga an cuce mu, domin babu namijin da zai auri Maimunatu a haka." Cikin sauri ya ce, "In dai maganar miji ne, ki kwantar da hankalinki baby, wanda ya ɓata mata rayuwa dole ya aure ta in dai ni ne ubansa." Duk da ta ji daɗi, amma haka ta ci gaba da kukan munafurcinta, yayin da ya ci gaba da yi mata alƙawarin zai tursasa Oppa ya auri Maimunatu muddin yana raye kuma shi ya haife shi. Wani hawaye masu zafi suka ci gaba da ambaliya a fuskar Ummi. Ita san bata ce yaranta ba sa laifi ba, amma kawai abin da ta sani tana da yaƙini akan abin da za su iya da wanda ba za su iya ba, saboda kyakkyawar tarbiyyar da ta ba su. Babban takaicinta shine yadda Abi ya ɗora akan ƙarya ƙiri-ƙiri ya zauna tare da jifar ɗansa da wannan mummunan ƙazafin wanda ko maƙiyinka ba za ka so a yi wa ba. Kuma bayan shi da kansa ya san wannan ƙarya ne, domin babu yarinyar budurwa da za a yi wa fyaɗe da ƙarfi sannan ta taso ta tsaya ƙyar a kan ƙafafunta cikin abin da bai wuce minti 15 ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai idan dama 'yar iska ce ta saba bin maza, amma ba dai budurwa ba, kuma ko da haka ne tana da tabbacin Abdulmalik ba zai aikata ba. Ƙur'ani ta ɗauko ta buɗe ta ci gaba da karantawa. Tana rairawa tana kukanta a hankali cike da tausayin kanta da na yaranta. Bata aje ba sai da ta fara jin nutsuwa a ranta, sannan ta miƙe ta fita, ta iske su Oppa a kicin yana tuƙa tuwon semo, ita kuma Indi tana goga musu kuɓewa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai domin ba zai juri ganinta cikin wannan mummunan yanayi ba. A hankali ya ce, "Wallahi ban mata fyaɗe ba Ummi." "Na sani Abdulmalik, amma me yasa ka dakar musu yarinya?" Kamar yayi kuka ya ce, "Sai da nace ta fitar mani daga ɗaki Ummi, amma ta ƙi. Ta tsaya tana mini wasu maganganu har tana ƙoƙarin kamo hannuna." A hankali ta ce, "Shine ya baka damar dukanta Oppa? Idan Khadija ce zaka iya dukanta?" Ya girgiza kai a hankali yana kallon Indi da idanta ya ciko da ƙwalla. Hawaye suka gangaro a idon Ummi, ta ci gaba da faɗin, "Me yasa baka son kwanciyar hankali ne Abdulmalik? Me yasa kake son jawo min magana? Shin haka kaga yar uwarka tana yi? Idan ka tattara su ka watsar, me za ka ragu da shi?" Hankalinsa ya tashi sosai gwanin ƙwalla a idanta yayin da jikinsa ya ɗauki kyarma. A ruɗe yake faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri Ummi, wallahi ba zan sake shiga harkar su ba daga yau. Don girman Allah ki bar kuka, ki yafe mini kin ji Ummi?" Hankali ta ce, "Baka so na daina kuka ba Oppa, muddin baka daina shiga harkar su ba. Ka watsar da su na ce maka Oppa, ka watsar da su mana." "Wallahi na daina, ba zan sake ba Ummi," ya faɗa muryarsa na rawa. Zaman dirshan Indi ta ya ƙasa tana kallon su. Lokaci guda a kyakkyawan ahali kamar nasu na niyyar tarwatsewa, me Ummi ke nufi da ya watsar da abinsu kenan kar ya kuma yi masa magana ko me? Hankali ta ce, "Ummi, ta ya za mu iya watsar da Abbi bayan kyakkyawar rayuwar da muka yi a baya?" Shiru ta yi idan ta cike da ƙwalla, sannan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ban ce ku daina masa magana ba Khadija, ina nufin duk abin da zai faru ku ɗauke kanku kamar ba kwa cikin gidan." "To Ummi," ta faɗa tana goge ƙwallar da ke ambaliya a fuskarta. A hankali ta ce, "Allah ya muku albarka." Sannan ta juya ta bar kicin ɗin jiki a sanyaye. Tsuru-tsuru suka yi suna kallon juna, sannan Indi ta juya ta ci gaba da aikinta, shi ma ci gaba yayi ya kwashe tuwon, yayin da zuciyarsa ta yi baƙiƙirin ya rasa abin da ke masa daɗi. Babban burinsa admission ɗinsa ya fito, shi kan ba zai zauna a gidan ba, makaranta kawai zai zauna domin zai fi samun kwanciyar hankali. Haka suka gama aiki babu wanda ya ƙare wa ɗan uwansa magana. A ɓangaren Anta Hauwa kuwa bori ta sakar wa Abi bayan sun koma ɓangaren ta, wai ita ba za ta yadda ba yarinya daga zuwar mata hutu sai a lalata, yanzu me za ta faɗa wa antinta? Lallashinta ya ci gaba da yi haɗi da roƙonta ta rufa masa asiri kar ta faɗa wa kowa. Shi zai san yadda za a yi, kuma dole Oppa ya aure ta ko ya ƙi ko ya so. Haka ya ci gaba da kwantar mata da hankali, sannan ya mata alƙawarin nan da wata ɗaya shi da kansa zai je garin su baban Maimunatu sai magana, kuma duka auren ba zai wuce shekara ɗaya ba za a yi shi a gama. Shi ma dan akwai abin da yake jira ne da ko wata 3 ba zai ɗauka ba. Sannan ya ƙara da cewa ko Oppa ba zai faɗa wa ba ballantana Ummi, sai dai kawai su ganta a matsayin mata. Da ƙyar ya samu ta haƙura.
Shi ma sai da ya haɗa mata takardun gida wanda ya mata alƙawari tun ranar farko, sannan ya samu Sa'ida. Yayin da ta kalle shi ta ce, "Ka ba mu guri, zan yi magana da victim ɗin." In ji ta bakinta, dan ba zan aura mata wanda ba ta so ba. Har kyar ma yake wurin tashi ya ba su guri, yayin da ya fita waje ya zauna a ƙasa ya tallafe kumatu gwanin ban tausayi. Yana fita Maimunatu ta shigo ɗakin, ta kalle ta ta watsa mata uwar harara tana faɗin, "Dan ubanki, baki san idan aka yi wa yarinya fyaɗe ba ta iya tafiya da kyau ba? Koko iskanci ne ya hana ki ɗan ɗaga ƙafarki shine zaki saki wani banzayen ƙafafunki kina tafiya kamar kullum?" Kallonta ta yi ta ce, "Kai Anta Hauwa, ai ko farkon yi na da Hassan ai na yi tafiya ta lafiya lau, kawai dai ɗan zafi na ji, shi ma kuma kaɗan ne, kuma ko yanzu ai na nuna alamun ina jin zafi don har matse ƙafafuna na dinga yi, ina ga dai baki lura ba ne." Ta kusa mata wata tsawa tana faɗin, "Rufe mani baki sakara kawai. Sai kuma aka ce miki da fyaɗe da wanda kika kai kanki duk iri ɗaya ne?" Ta ƙarshe maganar tana hararta. Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba, yayin da ta ci gaba da faɗin, "Ki shirya gobe ki koma gida, dukkan abin da ake ciki za mu yi magana." Ta mararece fuska. "Amma Anta Hauwa, kina tunanin ummunsu za ta amince ya aure ni? Kin ga fa yadda ta ƙaryata ni kai tsaye. Gaskiya na tsorata." Ta watsa mata harara, "Ba na ce karki damu ba, ki kwantar da hankalinki, dole ma su yadda, ai ba za ta tsallake maganar doctor ba. Ki ɗauka kin aure shi kin gama, ni kaina idan kika aure shi shine kwanciyar hankalina. Kin ga dole ya kwantar da kai ya yi min biyayya, dan shi kaɗai ne matsalata. Ni wallahi so ma nake momi ta je a rufe wa ɗan iska baki in huta." Ta ƙarashe maganar cike da takaici. Dan murmushin yaƙe ta sakar mata, ta jijjiga kai alamun gamsuwa, sannan ta miƙe ta fara tattara kayanta. A ɗaya ɓangaren, washe gari haka babana ya bi ni goɗai-goɗai da shi, daga shi sai yar shara da ƙaramin wando wanda iyakarsa gwiwa, ko kunya bai ji ba haka muka nufi makarantar boko. Saboda tsabar masifa irin ta babana, tun a hanya yake ta ruwan tijara har muka isa cikin makaranta. Ya samu bakin shagon headmaster ya ja uban birki yayin da ya ɗaura wata sabuwar masifa fiye da wacce yake yi a hanya. Nan da nan ya tara mana malamai da yara suka zagaye mu, sai kallon mu suke, domin kuwa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Idanunsa sun rufe rub, ko ganin gabansa bana tunanin yana yi. Tuni malamai suka fara tambayarsa abin da ya faru, ya ba su amsa da cewa wata mara mutunci ce ta tuge wa zilleliya ta kallabi sannan ta bi ta da ihu. Tun suna ba shi haƙuri har suka gaji suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya. Suna ba mu guri tare da kora yaran zuwa ajujuwansu, suka shige suka bar mu a tsaye sai tijara yake a tsakiyar makaranta. Ganin kowa ya watse yasa na kalli babana, gashi ba shi da niyyar tsayawa. A hankali na janyo gefen taguwarsa na tambaye shi, "Da wa kake baba?" Kai tsaye ya ce, "Da tsinannun malamin boko nake zilleliyata." Na ce, "Ai duk sun watse sun bar mu, ka yi shirutu." Bude ido ya yi sosai yana waige-waige, da alama ma sai yanzu ya lura da babu kowa a gurin. Ya kalle ni ya washe baki sannan ya ce, "Shegu duk sun tsorata zilleliyata, shi yasa suka gudu. Ya maza ki shige aji ke ma ki kwaso mana karatu. Na san daga yau babu ɗan banzan da zai ƙara hantarar ki, ballantana ya tuge miki kallabi." Idan na fahimci babana, babu abin da ya masa ciwo kamar kallabina da aka tuge, yayin da ni kuma kyamata da dukana su ne matsalata. Don haka na ce, "Dukan da kyamata ta su ma duk za su daina?" Ya ce, "Kar ki damu zilleliyata, babu shegen da zai ƙara taɓa ki, ai na yi maganin su. Ni ba ma haka na so ba, ai so na yi wani ɗan mara kunyar ya tanka min, da sai na ɗaga shi na liƙa shi da ƙasa. Ƙashin bayansa ya karye." Na gyaɗa kai cike da farin ciki. Sannan ya lalubi rigarsa ya miƙo mini kuɗin tara, ya juya ya tafi. Ni kuma na nufi ajinmu sai washe baki nake. Lallai ba ni da masoyi kamar babana. Ina shiga ajin yara suka yi ca suna kallo na tare da nuna ni da hannu. Yayin da wani Sani Sale ya maƙe murya yana faɗin, "Rahila mai ɗan buje." Sauran abokansa suka kwashe da dariya. Ban damu ba dan kuwa ko kallon su ban yi ba, sanin idan na biye musu aka yi faɗa duk malamin da ya shigo ni ce za a bawa rashin gaskiya, ƙarshe ma a bini da duka haɗi da kora. Don haka kai tsaye kusa da Zainabu na na nufa. Na zauna ina nannaɗe kuɗin a na, ita kuwa ta kalle ni sama da ƙasa sannan ta juyo sosai muna fuskantar juna kasancewar babu malami a cikin ajin. Hankali ta tambaye ni, "Me yasa tun ɗazu baki shigo ba kika tsaya kusa da shi, ba kya gudun ya dake ki?" Na cewa ta ce, "Wannan mahaukacin mana, ko ba kya tsoronsa?" Wata uwar harara na watsa mata ina faɗin, "Ke Zainabu, to ai babana ne ba mahaukaci ba." Ga mamaki na sai na ga ta jijjiga kai cikin sanyin murya ta ce, "Ki haƙuri, malama ce ta ce kar mu fita saboda mahaukaci ne, ni ban san babanki ba ne, da na je na gaishe shi." Shiru nai ina kallon ta, ɗabi'unta suna burge ni, ina fatar wata rana ni ma na kasance kamar ta. Sai dai ta yaya?
A iya nawa tunanin sanyin halinta daga addininta yake, domin ban taɓa ganin mutum irin ta ba a ƙauyenmu. Shiru na yi ina sake-sake. Sai kuma ta kalle ni sama da ƙasa haɗi da washe baki ta ce, "Inye, kin wanko bujen ki yau kuma ba kya zarnin fitsari, sannan kalli kafarki ba ta jirwaye, matso kusa da ni na baki littafin da mama na ta siyo miki kema." Wani daɗi ne ya kashe ni, ni ma na kalli bujen nawa gwanin ban sha'awa, yayin da na mayar da kallona ga 'yar lukutar ƙafata faratas mai ɗauke da dogayen farata. Sai na ga kamar ba ni ba. Na kuma washe baki na matsa hannuna cikin cinyoyina na matsa sosai kusa da ita. Har lokacin fararen haƙorana a waje, hankali ta buɗe jakarta ta fiddo leda ƙarama mai ɗauke da littafin rubutu guda uku, sai fensir da kuma abin goge rubutu. Ta ɗora mana a cinyata tana kallon yadda nake washe baki kamar ranar Kirsimeti. Jin na yi shiru ban ce komai ba yasa ta kalle ni tana faɗin, "Naki ne, mama na ce ta saya miki, ki ce kin gode." Na ce iye, ta ce min kin gode za ki ce. Na ce me yasa? Hankali ta ce idan an ba mutum abu godiya yake yi, saboda wanda ya bashi zai ji daɗi har ya yi tunanin ƙara masa wata rana. Kuma mama na ta ce min wanda bai gode wa mutum ba to ba zai gode wa Allah ba. Kai tsaye na tambaye ta domin na san ba Allah mu ɗaya ba, kowa da nasa, kuma ni ban taɓa jin makamancin haka ba. Don haka na ce mata wanne daga ciki? Ta ce me? Na ce Allah mana. Da mamaki ta kalle ni sannan ta ce har yanzu baki yarda ba? Ai Allah ɗaya ne ba shi da abokin bauta. Na ce ƙarya, akwai Yesu, shi ɗan Allah ne, shi kuma muke bautawa, sai kuma babansa. Ta taɓe baki a hankali ta ce ba wani, ai Allah ba shi da ɗa, ba shi da kowa, shi shi kaɗai ne. Zo mu je ki tambayi mamana. Takaici ne ya kama ni na watsa mata harara ina faɗin ƙarya ne, yana da shi mana, ni ma ki bi ni mu tambayi babana. Ta ce to, wace ce maman Yesu? Na ce Maryama. A hankali ta ce kenan ita ce matar Allahnku? Na bige mata baki da sauri haɗi da dafe ƙirji lokaci guda na ɗaga hannu sama ina faɗin Yesu na tuba, ka yafe wa Zainabu, bata san komai a kanka ba. Yayin da na juyo ina faɗin ai Allah ba shi da mata, ɗa kawai gare shi. Shiru nai ina tunanin abin da na faɗa, anya zai yiwu kuwa? A hankali na maimaita abin da na faɗa, Allah ba shi da mata, idan kuwa haka ne, to ta yaya kuma za a ce yana da ɗa? Anya hakan zai yiwu kuwa? Kai, kamar ba zai yiwu ba, domin babu yadda za a yi a samu ɗa ba tare da mata ba. Katse ni ta yi ta hanyar tambayar me kike tunani? Ba na son ta gane rauni na, don haka na ce mata ƙwarai Yesu ɗan Allah ne. Duk da shekarunta bai wuce 10 ba, hakan bai hana ta tambaya ta. To bar sha kan yana da ɗan, bari in tambaye ki. Na gyaɗa kai a hankali. Ta ce da ni, ai wancan da ya tafi babanki ne ko? Na gyaɗa kai a hankali ina kallonta, ta kuma tambaya ta, kina da yayye ko ƙanne a gidanku? Na ce sosai ma, akwai Ciwake, Asabe, Jummai, Salamatu da kuma Yakubu. Ta katse ni ta hanyar tambaya ta, kenan idan kina son abu gurin su Asabe kike tambaya? Na watsa mata harara ina faɗin ba wani, shi zan tambaya kai tsaye. Ta ce saboda me? Na ce to wai me yasa ma zan tambayi Asabe bayan ba ita bace za ta bani abin da nake so? Ta gyaɗa kai a hankali tana kallon malamin da ya shigo ajinmu, yayin da ta maido kallon ta gare ni tana faɗin ki fiddo littafinki, dukkan abin da ya rubuta ke ma ki rubuta. Jijjiga kai nayi ina matse cinyoyina cikin maganganunta kamar akwai alamun gaskiya. Me zai saka mu bauta wa Yesu bayan shi ɗan Allah ne? Wani sashi na zuciyata ya tunatar da ni, to shi Yesu ba an ce ɗan Maryama ba ne? Kuma na ji fasto yana faɗin ita Maryama ai bata taɓa yin aure ba. To yaya aka yi Yesu ya zama ɗan Allah? Kuma gashi an ce babu wanda ya taɓa ganin Allah. Kuma na tabbata Allah baya da mata, to yaya aka yi zai kasance? Girgiza kai na yi a hankali ina faɗin idan na koma gida zan tambayi babana. Na san zai yi kace-kace da Zainabu. Na washe baki. Ciki na ya yamutsa, na cije baki haɗi da matse kafafuna ina ƙoƙarin mayar da tusar da ke ƙoƙarin saɓace mini. Sai dai babu zato, babu tsammani ta kuɓuce mini yayin da ta fito siririya mai shagen ɗoyi. A tsorace na kalli malamin don na san abin da zai biyo baya, domin tabbas duka na zai yi, sannan ya kore ni daga ajin. Ga kuma sababbin littattafai na, don haka ba zan so na bar ajin ba. Lokaci guda idona ya cicciko da ƙwalla, na sa gefen rigata na goge ina kallon ƙasa. Kamar kuwa ya sani ya watso mini harara yana tambayar 'yan ajin wane ne ya yi tusa, kamar haɗin baki suka ɗauka da cewa Rahila mai ɗan buje ce. Na kalli Zainabu na ƙara sunkuyar da kai ƙasa ina tattara littattafai na. Domin duk da ban san me ya faɗa ba, amma ina ji a jikina tambayar wanda ya tusa yake, su kuma suka ba shi amsa da ni ce, gashi kuma ya tsare ni da idanuwa kamar tsohon maye. Tsawa ya daka mini yana faɗin, tashi ‘yar maguzawa, na san ke ce kika saki wannan arniyar tusar taki, shegiya da cikinki kamar an kifa ƙwarya. ‘Yan aji suka kwashe da dariya suna kallo na.
Wanda dama ba sabon abu ba ne a gurin su yi mana dariya muddin za a hantare ni, dan na lura kamar ma daɗin abin suke ji. Ni kam na tsani wannan mugun sunan wanda mafi yawan malaman makarantar suke kira na da shi, kamar ba su san sunana ba. Har gara ma su kira ni da Rahila mai ɗan buje, amma ba na son ‘yar maguza wannan da suke faɗa. Ina niyyar miƙewa tsaye na tsinkayi muryar Zainabu na faɗin, "Ba ita bace tica, ni ce na yi ta fa." Na kalle ta da sauri, na ga san ba ni take kallo ba, yayin da na ji wani iri a raina, daɗi ko haushi, ni dai ban ma sani ba. Ya ce, "Da gaske autar malama?" Ta gyaɗa kai, har lokacin idanunta na ƙasa, da alama kunya take ji. Ji yana faɗin, "Sannu autar malama, hala cikin naki ne ya ɓaci." Ta kuma gyaɗa kai cike da jin kunya, yayin da ya matso kusa da ita ya dafa kanta yana faɗin, "Sannu auta, idan an tashi break zan so miki magani, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai a hankali. Kasa ɗauke ido na yi a kanta, na sunkuyar da kaina ƙasa, na kasa koda kyakkyawar motsi. Lallai kam ko cikin musulman akwai abin koyi a tattare da su, domin ba dukkaninsu suka taru suka zama ɗaya ba. Sai dai kuma kunyar da na gani a idon Zainabu ya saka ni jin wani bakon abu a raina, domin na fahimci yin tusa a cikin mutane kamar abin kunya ne. To koma shine dalilin da yasa 'yan ajinmu suka raina na haka, domin san bana jin kunyar sakin tusa duk inda na samu. Jijjiga kai na yi ganin wata yarinya da ke kusa da mu na leƙen fuskar Zainabu tana mata dariya haɗi da taɓo mata gefen riga, wanda a da bata isa ma ta yi mata haka ba. Lokaci guda na kalli cikin idon Zainabu, na ga yadda suka kaɗa suka yi jawur, gashi ta kasa koda ɗaka ido ta kalli 'yan ajinmu, ballantana malamin. Lallai sai yanzu na fahimci ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja aka raina ni a garinmu. Kuma zan yi ƙoƙari na ga na daina. Sai dai kuma abin da yake bani mamaki yadda malaman ke nuna bambanci tsakaninmu da Zainabu, wanda gara ma kowa da ni, kuma na tabbata da ni ce na amsa na yi tusar nan babu abin da zai hana ya zane ni sannan ya kore ni daga ajin, amma da yake diyar malama ce shine har da yi mata sannu da alkawarin kawo mata magani. Lallai sun cika son kansu. Haka aka ci gaba da darasin lissafi yayin da nake ganewa sosai yadda baka tunani, amma malamin ya ki bani damar amsa tambayar da yake mana, ko da kuwa ɗaga hannu na sama ba zai taɓa cankata ba, sai dai ya zaɓi wani daban a cikinmu. Hakan kuma da yake ba ƙaramin so samun rai yake ba, amma yaya zan yi? Dole na haƙura na daina ma ɗaga hannun nawa. Sai dai na nutsu sosai na ci gaba da ɗaukar abin da yake mana. Ko da aka fita tara haka Zainabu ta ja ni gurin mamanta muka je, ko gaishe ta ban yi ba, sai dai na dinga washe baki ina wulla hannuna baya. Ta miƙo min taliya a cikin wani irin kwano mai kyau sai sheƙi yake yi. Ni kan ban taɓa ganin irinsa ba. Haɗe da jinjar roba baƙa, haka muka je muka samu guri muka zauna. Ta miƙo min cokali, ita kuma ta saka hannunta ta ce mu ci. Duka-duka ba ta yi lauma biyar ba ta janye hannunta, ganin yadda nake niyyar faɗawa cikin kwanon yayin da taliyar ke tsalle take komawa ciki daga bakina. Haka ta zuba mini ido tana kallon ikon Allah har sai da na ƙarashe, sannan ta miƙo min jinjar roba ta ce na sha, na kuwa ɗaga robar sama, ni ce ban aje ba sai da na ga babu komai a ciki. Na fara gyatsa ina rufe hancina da hannu domin je na yi jinjar na ƙoƙarin biyo hancina ta dawo. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.